Mutum nawa ne daga cikinku suka bar duniya ta wannan hanyar? Kafin Sububu, Halliru Sububu yanzu da ya mutu kwanan nan, bidiyon da ya saki kwana 2, shi kansa watakila in an ce mai zai iya mutuwa bayan wannan, watakila in dai ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ya faɗa, da ƙyar in zai iya yadda, amma mutuwa ta zo ta same shi akan haka. Kafin shi irin su wannan a Katalla Ali, kun riga kun sani wa huwa man huwa, irin su wannan Damina da ire-iren su, waɗanda duk a wannan hanyar, duk da makaman da suke riƙe da shi da duk isti'idadi da tattalin da suke da shi, bai hana su mutu ba. Lokacin da mutuwa ta yi, sun riga sun mutu, sun batta, sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don ne ɓangaren jami'an tsaro, a jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu akan abin da ya shafi lamarin tsaro a ƙasar nan. Kuma wabil umumi, in na ce jami'an tsaro dukkansu, wabil khususi a keɓance, idan ka dawo in ɓangaren abin da ya shafi ne yaƙi, dole ka jinjina ma jami'an tsaro ta ɓangaren abin da ya shafi soja. A kwanan nan kowa ya ga yadda wato aka ce sun jira Sakkwato da Zamfara. Maimakon farkon sanda suka ce sun jira, mutane su kyautata zato, su yi fatan alkhairi, sai ya zamanto wasu su ce shirya fim ne, wasu su ce gashi nan dai. Matsalar da aka samu cewa ma aka yi da gangan suka ɗauki kayan yaƙi suka je suka kai. Wannan ta ɓangaren jama'ar gari kenan. So ba mu sani ba yanzu, shin wannan abin da ya faru kwanan nan na abin da su sojoji suke ganin sun samu na nasara, ɗauki ba daɗin da aka wanda ya kai ga mutuwar shi wato Halliru Sububu ko Halilu Sububu, shin wannan shi ma abin wasan kwaikwayo ne sojojin suka shirya koko da gaske ne? Su wanda suka yi suka ko ya zamanto ɗabi'arsu shine suka ga jami'an tsaro da tuhumar su da cewa kullum sun gajiya, to su ji tsoron Allah. Lokacin da duk aka ce kuma jami'an tsaro sun yi wani abu na a zo a gani, ya kamata su yaba, su yi musu addu'a da fatan alkhairi. A abin da na faɗa kwanaki, na ce daga wannan Kwanar Boka ko Kuceri tsakanin Zamfara zuwa abin nan, na ce akwai checkpoint ɗin da suke da haɗarin da inda motar ka za ta mutu ko abin hawanka in ya kai miliyan 100 saboda haɗarin gurin, in aka zo aka ce ga motar jakuna, wallahi mutum zai haƙura ya bar motar sai ya hau motar jakuna don ya tsira. Na ce amma wannan ɗan tsakanin haka ake ajiye jami'an tsaron nan, kuma inda za a yi ambush, a je a kai hari a kashe wasu, a jima wasu, in an ɗauke su za ka ga gobe kuma za a sake kawo wasu wajen, ba za ka zo ka ga babu jami'an tsaro ba ainihin wato a gurin. To wata irin ƙasa muke rayuwa, ya zamanto munan da zato ya fi yawa sama da kyakkyawan zato, yawan mutane uzuri ya yi ƙaranci. Saboda haka mu ta fuskar mu babu abin da za mu yi wa jami'an tsaro sai dai mu yaba musu, mu musu addu'a da fatan alkhairi. Wannan ɓangaren kenan. Saboda haka mu dama abin da ya bayyana gare mu a farkon, ba mu ɗauka cewa wani plan ba ne, ba mu ɗauka cewa wani shirya fim ba ne. A'a, tun da muna da hanyoyin da muke bincike mu gane cewa abu gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. So dukkan wanda ya zamanto ɗabi'arsu shine sukar jami'an tsaro ko sukar gwamnati, lokacin da kuma aka ce an yi wani abu na wanda yake na a zo a gani, to ya kamata su ji tsoron Allah, ya zamanto abin da zai fito daga gurinsu shine na yabo da fatan alkhairi haɗe da kuma ainihin wato addu'a. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu, kira zan yi zuwa ga su 'yan bindigan nan. Kiran da zan yi zuwa gare su, kuma na san cewa saƙona da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zai kai zuwa gare su. Mun daɗe muna muku wa'azi cewa ku ji tsoron Allah, ku tuba, wannan hanyar ku batta. Abin da kuke kafa hujja da shi da sunan an zalunce ku, an muku ba daidai ba, wanda aka zalunta aka yi wa ba daidai ba bai rama ba daidai da ba daidai ba. Ɗaya kenan. Na yi ƙoƙarin fahimtar da waɗanda zan iya fahimtarwa cewa ita ramuwa, ko da rama abu za ka yi, tana da ƙa'idoji guda uku. Ƙa'ida ta farko.
Shine idan an maka abu in za ka rama, Allah ce famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda ya maka ba daidai ba, in za ka rama, ka rama bi misli ne. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa al-mustabbani, masu zage-zage mutum biyu, ma ƙala, duk abin da aka faɗa na laifi, fa'alal badi minhum, laifi yana kan wanda ya fara, malam ya atadil mazlum, matuƙar wanda zai rama bai wuce gona da iri ba. To sai ku duba ku gani abin da yanzu kuke yi da sunan ramuwa, tsakaninku da Allah bi misli ne ko akwai wuce gona da iri? In akwai wuce gona da iri, kun ga zaluncin da ku kuke magana cewa an muku, to kuma fa kuna wannan zaluncin based on wannan ne. Sana abu na biyu, maganan wala taziru waziratun wuzra ukhra tana nan, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Sana abu na uku, akwai hadisi cikin Musnad na al-Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cewa yana daga cikin hadisi cikin Musnad na al-Imam Ahmad a mujalladi na 11, shafi 370, hadisi mai lamba ta 6757. Annabi ya faɗa hadisin wato Amr bin Shu'aib daga babansa daga kakansa. Annabi yana faɗa cewa inna a'atan nasi, mafi taurin kan mutane, alallahi, a wajen Allah gobe alkiyama, man qatala fi haramillahi, wanda ya kama wani a harami ya kashe shi, sannan au qatala ghayra qatilihi, ko ya kama wanda ba shi ya kashe shi ba, ko ya kashe dan uwansa ya kashe. To sai ku duba ku gani tsakaninku da Allah, mutanen da kuke kashewa a yanzu da sunan ramuwa su ne mutanen da suka yi muku laifin, ko wanda kuke ganin sun muku laifin daban, waɗanda kuke kashewa daban? Saboda a ƙarƙashin wannan muke aika saƙo zuwa gare ku, ku tuba ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku tuba, ku tuba ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, lokaci bai ƙure ba. Ita kuma tuban nan ga duk mutumin da ya wani abu wanda ba daidai ba yana so zai tuba, tuban nan dole tana da sharuɗa da malamai suka sa har guda 9. Wanda zai tuba yana abin da ya san cewa ɓanna ne, ba daidai ba ne. Dan ban san wani malami a doron duniya ba da zai iya halatta muku wannan abin ya ce ya halatta, halal ne ku yi wannan aikin. Ban san wannan malamin ba. Dole a yadda cewa wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne, ɓanna ne. Abu na farko, wanda zai tuba yana buƙatan al-ikhlasu, ya tuba dan Allah. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine annadamu alama fata. Kayi aikin ɓanna, abu ya gabata, kai nadama akan abin da ya riga ya wuce. Abu na uku, al-ilmu bi qubhi dhanb, sanin cewa wannan zunubin da na aikata yana da mugun girma a gurin Allah. Abdullahi dan Abbas cewa yi ku kuna aikata aiki a yanzu da kuke ganin sa bai wuce kaurin gashi ba, kuna rena shi. Yace amma mu a zamanin Annabi ƙirga shi muke, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Yanzu mutumin da ya san nauyin rai a gurin Allah, wallahi zaka fahimci kashe ran da bata kamata ba, ko da ko ta wadda ba musulmi ba ne, babban hadari ne. Wannan yasa manzo Allah ya faɗi cewa la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, ba za ka gushe ba kana yin addinin musulunci hankalinka a kwance, malam daman haraman, matuƙar bar ka zubar da jini na haram ba. Abu na huɗu shine al'azmu Allah ya uda, mutum ya yanke wannan aikin ɓannan na bashi, in Allah ya ba zan koma kan shi ba. Na biyar, maiwa da mutane haƙoƙinsu matuƙar kana da dama, shine raddu huquqin nasi ma amkana. Na shida, tuba tana buƙatan al'amalu salih wal mudawamatu alaihi, biyo da aikin ƙwarai da ƙoƙarin dawwama a kansa. Dan in Allah ya kawo maganan tuba zaka ja ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba ya imani sannan ya aiki mai kyau. Na bakwai shine al-iqla'u an dhanb, mutum ya cirantu laifin ƙoƙarin gaba ɗaya, ƙoƙarin barin sa. Na takwas shine an takuna qabla al-gargara, kayi ƙoƙari ka mutu, kayi ƙoƙari in kana aikin ɓanna ka tuba ka koma zuwa ga Allah kafin lokacin da mala'ika zai zo ɗaukar rai. Sannan na tara shine an takuna qabla tulu'i shamsi min maghribiha, yi ƙoƙari ka tuba kafin rana ta bullo daga inda take ainihin wato faɗuwa. To a gaba ta takwas shine an takuna qabla gargara. Yanzu wannan gargaran ne.
Dukkan wani wanda yake ganin yana da wani tanadi, yanzu shi Bello Turji kwanaki yana janyo wata aya yana cewa idan malamai sun isa su karyata ta, waye zai karyata aya? Yadda ka ja ayan ka ce Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, haka magana take. To amma ka sani ranka ita ma tana cikin rai. Dukkan isti'idadi, tattalin da kake da shi, wala ba zai hana ka mutuwa ba. Allah ya ce aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikumul mautu, wala mutuwa sai ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da ku kuna cikin gine-gine waɗanda suke manya. Sannan Allah ya ƙara ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwar da kuma kuke guje mata za ku gama gudu, fa innahu mulaqikum, wala sai kun ci karo da ita. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa a gurare da yawa, ya yi maganar mutuwa ya kai waje 35 ainihin wato a ƙur'ani. Don haka yanzu da muka ɗauki lokaci muna kiran ku muna cewa ku tuba, ku ji tsoron Allah. Wannan abin da kuke na ɓanna wajen kashe mutane haka ba daidai ba ne. Mu wajibi ne gare mu mu faɗa abin da yake na ba daidan kowane ɓangaren ba, to wannan ɓangaren naku ba daidai ba ne. Don haka yanzu a ƙarƙashin wannan ne ku duba ku gani mutum nawa ne daga cikinku suka bar duniya ta wannan hanyar. Kafin Sububu, Halliru Sububu yanzu da ya mutu kwanan nan, bidiyon da ya saki kwana biyu, shi kansa watakila in an ce mai zai iya mutuwa bayan wannan, watakila in dai ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ya faɗa, da ƙyar in zai iya yadda, amma mutuwa ta zo ta same shi akan haka. Kafin shi irin su wannan a Kacalla Ali, kun riga kun sani wa huwa man huwa, irin su wannan Damina da ire-irensu waɗanda duk a wannan hanyar, duk da makaman da suke riƙe da shi da duk isti'idadi da tattalin da suke da shi, bai hana su mutu ba. Lokacin da mutuwa ta yi, sun riga sun mutu, sun batta, sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka muna kiran ku kuma ku ga, ku duba ku gani yanzu cikin saƙon da shi Sububu ya saki kafin ya rasu, ya faɗa da kansa cewa yana roƙon ku raga ma 'yan uwanku Fulani. Ashe abin da kuke yi da sunan kariya ga 'yan uwanku Fulani, a daidai lokacin kuma ashe akwai 'yan uwanku Fulani da ba su amintu daga cutar ku ba, cutar sai ta zama biyu. Ku ku cutar da su a karan kankin kansu kanku, sannan kuma ku janyo wasu su cutar da su. Haka fa ake yi ba. Da haka muna kiran duk wani wanda ya san ɗan bindiga ne, yana ɗauke da bindiga, sawa'un wanda yake sana'a sata ya mai da shi, sawa'un wanda yake da wani tawili a kai, wallahi lokaci ya da ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ajiye makaman nan, ku tuba, ku dawo kan hanya, ku bari al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta zauna lafiya. Wallahi in ba haka ba, muna faɗa muku cewa kowace farko tana da ƙarshe. Allah ne kaɗai wanda na farkon da farkon ba ta da farko, ƙarshen ba ta da ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da ƙaramar, yana da taguwa naƙa. Wannan taguwar din aka yi tsere ita take zuwa na ɗaya. Ranar nan wani ɗan bakalaraban ƙauye ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi irin rena kama kaga gayyan nan. Da aka zo aka yi tsere, sai wannan taguwar ɗan da ƙurƙushin raƙumin sai ya tserewa taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hankalin sahabbai sai ya tashi. Da hankalin sahabbai ya tashi, annabi ya ce musu ku yi haƙuri, haƙƙun alallahi, haƙƙi ne ga Allah. Allah ya tafi a shay'un min duniya, duk wani abu da zai ɗaga akwai inda in an kai daga nan ya gama sai dai ya ƙasa. Duk wani abin da kuke yi, ko ku dawo ku karɓi abin da yake shine na gaske wanda za a yi na gyara don al'umma ta zauna lafiya, ko kuma wallahi talla inna ajalillahi idza ja'a la yu'akhkhar, ajalin da Allah ke ɗiban ma abu in ya riga ya zo ba wanda zai masa jinkiri. Sannan ba wata gwamnati da ta san abin da take yi dama da za ta bari wani ya ɗauki makami a ƙasa ya kashe wanda ya ga dama, ya samu wanda ya ga dama tara ta kuɗi. Wallahi babu gwamnatin da za ta yarda da wannan. Wadaka muna kiran ku ku ji tsoron Allah, ku tuba. Wannan aikin ɓannar da kuke yi, don wannan ɓanna ne kamar yadda na faɗa, babu mahalukin da ya isa ya halatta muku wannan, ya ce wannan abin da kuke yi Wannan abin daidai ne da kowane irin suna kuwa. Da haka mu kiran da za mu yi muku, su jami'an tsaro muna yaba musu akan ƙoƙarin da suke yi, sannan kuma a ci gaba da yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan lamari.